Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa yau ce rana ta uku kuma ta ƙarshe da ake kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Rasha. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin soji ta soke yarjejeniyar soji da Amurka. A Najeriya ko ƙungiyoyin Fulani makiyaya na ƙasar sun haɗa wata gamayya da nufin haɗa kai wuri guda.
Babba abin da ya sa muka kira wannan taro ma, dan mu a matsayinmu na iyaye da shugabanni na Fulani mu gaya wa kanmu gaskiya, shin me ne yasa ake samun 'ya'yanmu a cikin aikata laifi?
To har yau a Najeriya 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa, musamman a wannan wata na Ramadana.
Tiya ta kai 3,700 kan a ƙarshe sallah kenan, wanda yake kamata ya ce muna dinan sassauto wa tukuran albarkar watan azumin Ramadan, don nan zuwa sallah kara masu zasu. To mun rasa ta ina matsalar, babban matsalar take.
To muna kuma tafe da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Yau ce rana ta uku kuma ta ƙarshe da ake kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Rasha da ake hasashen zai sake ba Vladimir Putin damar ƙara shekara 6 bisa karagar mulki. Magoya bayan tsohon shugaban 'yan adawar Rasha marigayi Alexei Navalny sun buƙaci mutane da su fita su kaɗa ƙuri'ar su ga abokin takarar Putin ko kuma su lalata takardun su na kaɗa ƙuri'a. Ranaku biyu na farko an samu zanga-zanga a faɗin ƙasar. Rasha ta zargi Ukraine da ƙoƙarin kawo cikas ga babban zaɓen ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami a wasu yankuna da ta mamaye. Ta kuma ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 35 a yankuna takwas. Wasu jirage marasa matuƙa na Ukraine ɗin sun haddasa gobara a wata matatar mai da ke gabashin Crimea, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutum guda. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sanar da soke yarjejeniyar soja da ke tsakaninta da Amurka. Sanarwar na zuwa ne kwana ɗaya bayan da wata tawagar Amurka ta kammala ziyarar da ta kai ƙasar ta kwana 3.
The United States and Niger have had a military accord since 2013.
Wakilin BBC ya ce Amurka da Nijar sun kulle yarjejeniyar soji ne tun shekarar 2013. Yarjejeniyar da ya ce ta ba Amurka damar kafa sansanin sojoji a yankin arewacin Sahel, inda suke amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai hari kan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi a yammacin Afirka. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Haiti sun ce sun kashe 'yan ƙungiyar ɓata gari da dama a matakin da suka ɗauka na kawar da shingayen da 'yan dabar suka sanya tare da ƙwace makamansu a babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Haka kuma 'yan sandar sun ce sun yi musayar wuta da wasu 'yan dabar a yankin Delmas a wani yunkuri da suka yi na kama shugaban 'yan dabar. Sama da mutane 300,000 ne rikicin ya raba da muhallansu.
The United States has told its citizens it will run charter flights out of Haiti.
Wato sama da mutane 300,000 ne rikicin ya raba da mahallansu. Wakilin BBC ya ce Amurka ta ce za ta aika da jirgi Haiti domin ɗaukar 'yan ƙasarta da ke son tserewar rikicin. Donald Trump ya gabatar da yaƙin neman zaɓensa na farko tun bayan da ya samu nasarar samun tikitin tsayawa jam'iyyarsa ta Republican takara. Da yake jawabi a jihar Ohio, Mr. Trump ya mayar da hankali ne kan batun bakin haure, inda ya alkawalin gudanar da wani gagarumin shirin korar bakin haure da ke zaune Amurka ba bisa ka'ida ba.
Last night, 22 people arrived from the Congo, and they came from prison. Now, these are
Trump kenan yake cewa ko daren jiya bakin haure 22 sun shigo daga ƙasar Congo kuma sun fito ne daga gidan yari, kuma irin waɗannan bakin haure na tahowa ne daga Afirka ko kuma Gabas ta Tsakiya. Trump ya kuma yi alkawalin kawo ƙarshen yaƙin duniya. Nijar ta ce ta soke yarjejeniyar soji da ƙasar ta kulla da Amurka. Daman sojojin Faransa su ma sun bar ƙasar ta yammacin Afirka bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar da ta wuce. Kuma tun daga nan gwamnatin soji take neman ƙara kusanci da Rasha ta fannin tsaro. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki ne a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar da ta gabata suke ɗaukar irin wannan mataki na yanke hulɗa da musamman ƙasashen yamma tare da ƙulla dangantakar tsaro da Rasha. Amurka da Nijar suna da yarjejeniyar soji tun 2013, wadda a ƙarƙashinta ne dakarun Amurka da ke hamada suke amfani da ƙananan jiragen sama marasa matuƙa wajen yaƙar ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel na Afirka ta Yamma. To amma a watan Yuli ne na shekarar da ta gabata sojoji suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum, abin da ya sa kuma gwamnatin Amurka ta katse taimakon kuɗi da take baiwa Nijar.
A farkon makon nan ne wata tawaga daga Amurka ta je Nijar ɗin da zummar dawo da tattaunawa tsakaninsu. Maimakon a samu hakan, sai kakakin gwamnatin sojin ya bayyana a tashar talabijin ta ƙasar ta Nijar yana zargin tawagar ta Amurka da saba ƙa'ida ta hanyar zuwa ba tare da wani gargaɗi ba. Daga nan ne kakakin sojin Kanar Ahmadu Abdurrahman ya ce an ma soke yarjejeniyar gaba ɗaya.
Sur la coopération entre les deux pays, en particulier.
With regards to military
Ya ce, dangane da haɗin kai na soji da yaƙi da 'yan ta'adda, kasancewar Amurka a yankin jamhuriyar Nijar abu ne haramtacce kuma ya saba dukkanin dokoki na tsarin mulki da dimokuraɗiyya, wanda zai buƙaci a tuntuɓi mutanen ƙasar masu 'yanci, musamman ta hanyar zaɓaɓɓun wakilansu, akan girke wasu sojoji na waje a ƙasarta.
On the installation of a foreign army on its territory.
Tun a baya dai sojojin da suka yi juyin mulkin sun janye jakadunsu daga ƙasashen Faransa da Amurka da ma Najeriya da kuma Togo. Juyin mulkin na Nijar ya kasance ɗaya daga cikin guda takwas da sojoji suka yi a yankin Afirka ta Yamma da kuma Afirka ta Tsakiya a baya-bayan nan.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad kenan ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda ƙungiyoyin Fulani makiyaya na ƙasar suka haɗa wata gamayya da nufin haɗa kai wuri guda domin fuskantar manyan ƙalubalen da ke gaban al'ummar Fulani da kuma farfaɗo da mutunci da ƙimar su a ƙasar. Hakan kuma zai ba shugabannin makiyayan damar yin magana da murya ɗaya tare da bayar da gudunmuwar duk da ta dace ta fuskar tsaro da sauran hanyoyin ci gaban Najeriya. Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah na ƙasa, shine shugaban wannan sabuwar gamayya ta ƙungiyoyin Fulani makiyaya na Najeriya. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Dukkan wata ƙungiya da aka kirkiro ta don ta yi Bafulatani makiyaya aiki a faɗin tarayyar Najeriya, yanzu ba lokacin faɗa na shugabanci ba ne. Matsalolin sun kai sun kawo wanda yanzu ƙungiyoyin dole ne mu cure guri guda, mu haɗu, mu duba al'amuranmu, mu rinka tauna al'amuranmu tare da ƙoƙarin yadda za mu samo bakin zaren, mu gano mafita saɓanin da abin da yake faruwa. Idan wancan ya yi kudu, wannan ya yi arewa, idan wancan ya yi magana, wannan yana sukansa. To wayannan abubuwan ne muke so mu kawo ƙarshen su duk.
Wannan gamayya taku ta zo ne a daidai lokacin da al'ummar Fulani suke fuskantar ƙalubale iri daban-daban.
To ai sanin hakan shi yasa ka ga mun kira babban taro na dukkan ƙungiyoyin Fulani na faɗin tarayya, har ma shugabannin Fulani na ƙasa wanda ake kiransu Arɗawa. Dukkan muka haɗu muka tattauna al'amuranmu kan irin abubuwan da suka dami harkan kiwo a faɗin tarayya da kuma zamantakewan shi kanshi Bafulatani makiyaya a faɗin tarayyar Najeriya.
To me kuka cimmawa a wannan taro?
Muhimmai daga cikinsu dai, na farko dai mun yi wa shugaban ƙasa godiya da ya karɓi report na wannan kwamiti wanda Ganduje ya kirkiro, wanda Attahiru Jega, tsohon shugaban INEC na ƙasa, ya shugabanci wannan kwamiti. Aka zauna aka tattauna harkan kiwo da harkan Bafulatani makiyayi da tambayan me mafita, da kuma niyan yanzu shugaban ƙasa zai yi kwamiti na zartar da report na wannan aiki da aka yi. Kuma mun tattauna cewa wayannan 'yan banga da aka kirkiro a jihohi ba za su ba da alfanu yadda ake tsammani ba, matukan an ware matasa na Fulani makiyaya ciki, don su ne suke rayuwa a cikin daji, su ne suka san lungun dazukan. Watakila inda an ɗauki na kirki a cikinsu an sa su, za su canja wannan al'amari, za su kawo kyakkyawan tsari, kuma za a cimma buri kamar yadda ya kamata wajen taimakawa su jami'an tsaro wajen ƙoƙarin zakulo ɓata gari da kuma ƙoƙarin gano mata ina makaman suke shiga suke fita da sauransu. Rashin sa al'umman Fulani ya sa su kansu wannan askarawan da ake kiransu a wasu gurare da sauransu, wayansu sun ɗauka ma kamar an ƙirƙiro su ne an sa su don su je ma su kashe Bafulatani makiyayi ne kawai. Akwai Fulani da yawa wanda ba su ci ba su sha ba, sun rasa rayukansu, an ƙwace musu dukiyoyinsu da dai sauransu. Kuma muka jawo hankalin cewa amfani da ƙarfin soja kawai ba zai kawo ƙarshen wannan rikici ba. Dole sai an sirka da sulhu. An ana duba amfani da ƙarfin soja, kuma a duba inda sulhu zai amfani.
Ko taron ku ya duba irin yadda ake samun wasu Fulani da hannu a miyagun laifuka, har ma ana kallon kamar duk wani Bafulatani mai aikata
How to record a song with your
Mugun laifi ne.
Kwarai da gaske, ai kusan babba abin da ya sa muka kira wannan taro ma dan mu a matsayinmu na iyaye da shugabanni na Fulani mu gaya wa kanmu gaskiya. Shin me ne yasa ake samun ‘ya'yanmu a cikin aikata laifi? Shin me yasa ne al'amarin al'adunmu da ɗabi'unmu ya taɓarɓare ya zama abin da ya zama yau? Shin me yasa ne aka samu wanzuwan makamai a cikin matasan Fulani? Shin me yasa ne aka samu yaɗuwan shaye-shayen ƙwayoyuka da taɓarɓarewan al'ada, tarbiyya da rashin addini a cikin matasa na Fulani makiyaya? Mu a matsayinmu na iyaye, wanne gudumawa za mu bayar don mu ga cewa mun dawo da darajarmu na fillanci, na fulaku, na sanin mutunci da dai sauransu?
Baba Usman Ngelzarma kenan, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah kuma shugaban sabuwar gamayyar ƙungiyoyin Fulani makiyaya a Najeriya. To a Najeriya, ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah ta ce idan da hukumomin ƙasar za su haɗa kai da ita, za ta ba da shawarwarin da za su taimaka wajen shawo kan matsalar tsaro da ta addabi arewacin ƙasar.
Mun ce idan har gwamnatin tarayya a shirye take, wallahi shirye muke mu ba ta shawara cikin salama ba tare da ta kashe wasu kuɗaɗe ba ta hanyar fulaku. In Allah da a cikin wata 2, 3, wallahi in an bi shawarwarin mu, in har ta yadda za a samu maslahar tsaro musamman na arewa maso yamma. Mu muna da ruwan zaman lafiya da za mu yayyafa zaman lafiya da salama a sake rungumar juna, Najeriya ta ɗinke ta zama abu ɗaya.
To sai a kasance da mu shirin Hantsi domin jin wannan. To hauhawar farashin kayan abinci a Najeriya ta kai kashi 31.7 cikin ɗari kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta fitar da rahoton ta na baya-bayan nan. Ƙididdigar ta kai kusan ƙarin kashi 2 cikin ɗari idan aka kwatanta da alƙaluman watan Janairun da ya gabata. Mazauna jihohi irin su Sokoto na sayan babban kwanon shinkafa wato tiya akan naira 3,700, abin da ya kai ga gagarar talaka. Zubairu Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Najeriya mai tattalin arziki mafi girma a Afirka na fuskantar ƙalubale, lamarin da ya jefa mutane da dama cikin talauci saboda tsadar farashin kaya. A watan da ya gabata, babban bankin ƙasar ya ƙara kuɗin ruwa da kashi 4, lamarin da ya rage hanyar riƙe tsabar kuɗi. Matakin da take ganin zai magance ƙaruwar farashin tare da daidaita tattalin arzikin ƙasar. Farashin kayan abinci a jihohi da dama kamar Sokoto ya kai intaha ta yadda magidanta da dama ne suka kasa ciyar da kansu, musamman a wannan lokaci na azumin Ramadana. Malam Bashir Muhammad wani magidanci ne a jihar Sokoto da ya shaida mai irin yanayin da jama'a ke fuskanta.
Abin ya kai la ilaha illa ya cewa. Yanzu halin yanzu tiya ta kai 3,700 kayan a mishi sallah kenan. Wanda yake kamata ya ce muna jiran sassauto wa tukuran albarkar watan azumin Ramadan. Wannan zuwa sallah kara masu za su. Domin su ta ina matsala babban matsalar take. Shin gehen gwamnati ko gehen 'yan kasuwa? Kuma gwamnati ta jara baki ta shiru.
Yanzu ya kan lura da magidanta musamman wannan wata na Ramadana kamar yadda suke ci da kansu?
Gaskiya akwai ƙalubale babba ga magidanta, saboda mutum zai ta bai ya samu abin da za a ci ba, kuma gashi watan azumi ne ake ci. Ya samu ya buɗe baki ya sha ruwa, in ya dan samu dan kunu ya sha, kuma dare ya yi ya kwanta haka nan, kuma washe gari dole ya ɗauki azumin zai tashi. Ya kamata gaskiya gwamnati ta duba matalaka, don nan gaba za a neme mu.
Ita gwamnatin jihar Sokoto suna cewa sun fito da wani tsari na ciyar da mutane ga watan Ramadana. Kana ganin wannan kamar baya da wani tasiri ga talakawa don rage musu yunwa da suke fama da ita?
Wani gehe da muke cikin kusan wani abu ba. Da an so ɗanyen abinci da shi an karaba ma talakawa, sai su je su sarrafa ma kansu. Zai yi muhimmanci gaskiya, za a yi unhwana shi kuma talakawa za su yi morar wannan lamarin.
A yanzu dai kamar yadda rahotanni ke cewa a jihar Sokoton kwanon shinkafa babba da ake kira dan marafa ya kai naira 3,800, yayin da gero da dawa ake sayar da su akan naira 1,600. Malam Lawali Bado na ɗaya daga cikin masu sarrafa shinkafa a jihar Sokoto. Na tambaye shi ko me ya kawo ƙaruwar farashin shinkafa haka?
Wallahi lokaci na ɗaya da Allah ya kawo mana mu ma ba mu san ta inda fito ba. Mun san dai noman gara an kai shi inda aka fito ba ƙarar rayuwa ake ciki ba. Inda ka ga wannan lokacin da aka noman ga farashin mai bai haihaye kamar haka ba.
To amma farashin mai ai kamar an ƙara shi ne so ɗaya tak.
Wallahi to gaskiya ta akwai ayat tambaya ciki.
To yanzu wadda aka sarrafa nawa misali ake sayar da buhunta shantali ba babban gaba ɗaya ba?
To ni dai gaba na ga an siyar 117,000. Ni kenan wadda na suwa satin da wuce naira 110,000 na feshe ta. An yi maka ta injini na gabana na ga an sassa 117,000.
Yanzu a nan jihar Sokoto kwanon shinkafa kamar da ake kira tiya babban zai kai naira nawa?
Ana da sa 3,700, 800, 600.
A 'yan makonnin da suka gabata ne dai aka gudanar da zanga-zanga a sassan ƙasar har da ƙungiyoyin kwadago. An ba da rahotanni da dama kan fasa rumbunan abinci da motocin dakon abinci da dama a sassan ƙasar, yayin da mutane da dama suka yi awon gaba da masara da shinkafa da taliya. Haka ma gwamnatocin jihohin Niger da Kano da ma Sokoto sun sha alwashin ɗaukar matakai ciki har da zama da 'yan kasuwa Da ake zargin suna ɓoye abinci a rumbunan ajiya tare da tsawwala farashinsa. Sai dai har kawo yanzu alƙawuran sun zama shiru. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir Runka ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa gwamnatin Nijar ta soke yarjejeniyar soji da Amurka. To yanzu sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To idan ba ku manta ba dai, mun shafe makonni da dama ba ma gabatar da wannan shirin, wanda a madadinsa muna karanto labaran hikayata ne. To mun kammala karanta labaran hikayata, filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu kuma ya sake dawowa. Kuma a wannan makon na gayyaci tsohon shugaban sashen Hausa na BBC, Dr. Graham Mitton, domin mu tattauna da shi. Wannan tattaunawar mun yi ta ne saboda a cikin makon da ya wuce muka cika shekaru 67 da kafuwa. Yanzu bar mu ji ta bakin shi Dr. Graham Mitton.
Sunana Graham Mitton, ni ne tsohon shugaban sashen Hausa. Na gaida ma'aikatan sashen Hausa na BBC. I was appointed in the summer of
An naɗa ni a watan, ina tunanin Satumba ne na 1976, kuma na ƙare zama shugaban sashen bayan shekaru 6, ina tunanin a watan Satumbar shekara ta 1982, lokacin da na tafi domin zama shugaban sashen da ke aikin bincike kan halayyar masu saurare. Saboda haka na yi shekaru 6 cif da sashen Hausa na BBC. Na karɓi jagorancin ne daga wani mutum da ake kira Bill Everingham, wanda ya kwashe shekaru da dama yana tsara shirye-shirye a sashen Turanci kaɗai, kafin ya zama mai gudanar da shirye-shirye a sashen Hausa, duk da cewa kwata-kwata baya jin Hausa. Ni ma bana jin Hausa, amma na koyi wadatacciyar da ta bani damar sanin abin da ke wakana.
Ka bani tarihin Chris Farmer. Da farko, shin wane ne shi ne?
Shi ne mutum na farko da ya fara riƙe muƙamin shugaban sashe mai gudanar da shirye-shirye. An samu wasu da suka gabace shi wajen jagorantar sashen, kuma babu wanda a cikinsu yake jin Hausa. Chris Farmer tsohon ma'aikacin Turawan mulkin mallaka ne. Ba ni da tabbacin muƙamin da ya riƙe, amma dai ya yi aiki a arewacin Najeriya kuma ya san yankin sosai. Sannan kuma yana magana da harshen Hausa da kyau. Ya ci gaba da aikin nasa har zuwa wuraren shekarun 1970. Ba ni da tabbacin haƙiƙanin shekarar, amma dai ina ganin har zuwa 1974 ne, lokacin da ya zama babban mai kula da ma'aikata a sashen BBC mai yaɗa shirye-shirye zuwa ƙasashen duniya. Amma ya ci gaba da nuna sha'awarsa ga sashen Hausa, inda yake ziyartar mu tunda yana jin Hausa sosai. Shi kuwa Bill Everingham, duk da yake baya jin Hausa, amma yana da mataimaki wanda mai tsara shirye-shirye ne mai suna David Warren. Shi ma David Warren ya kasance tsohon ma'aikacin gwamnatin mulkin mallaka ne a arewacin Najeriya, kuma yana jin Hausa ƙwarai da gaske. Lokaci zuwa lokaci yana watsa shirye-shirye, sannan ma yakan karanta labarai. Ba na tsammanin yana raye. Shi ake tunanin za a naɗa shugaban sashen na Hausa, amma kuma sai aka naɗa ni a maimakonsa.
Nawa ne ma'aikatanka a lokacin? Sannan kuma waɗanne shirye-shirye kuke yi ne?
A lokacin ina tsammanin muna da ma'aikata guda takwas. Zan iya tuna sunayen wasu daga cikinsu, kamar Sale Aliyu Hadejia da Halilu Getso da Yahaya Musa da kuma Yunusa Ibrahim. Wani babban ma'aikaci a wannan lokacin shine mataimakina mai suna Barry Burgess, wanda kamar yadda aka sani yake magana da harshen Hausa, wataƙila fiye da duk wani ɗan Ingila ko kuma ɗan Burtaniya.
Sai dai kuma abin takaici baya raye a yanzu, ya rasu kimanin shekaru 4 da suka gabata.
Just about 4 years ago.
To kamar shirye-shirye nawa kuke yi ne a lokacin?
Well, we had difficult to answer that question. There were several.
To wannan tambayar tana da wuyar amsawa. Muna da shirye-shirye da dama a lokacin. Akwai Duniya Tumbin Giwa, wanda ke ba da labarin abubuwa daban-daban na rayuwa. Kuma a lokacin ne muka fara wani shiri da ake kira Yau da Kullum. Shi ne shirin farko a sashen Hausa wanda ya amsa sunansa a zaman shiri. Amma kafin wannan lokacin, za mu yi labarai, daga nan sai mu shiga tattaunawa domin yin sharhi game da labaran da aka ji. Yawanci yakan ɗauki mintuna 4 zuwa 5, kuma yawanci wani ne zai rubuta sharhin da Turanci sai a fassara zuwa Hausa. Ya kasance wani babban aiki a gare ni, mayar da sashen ya zama wanda ya fi ba da ƙarfi ga labarai da rahotanni tsantsarsu. Mun fara wannan ne tsakanin shekarun 1977. Wani mutum da ya bayar da muhimmiyar gudunmawa ta wannan fuskar shi ne mataimakina Barry Burgess, wanda kamar yadda kuka sani, ya fi kowane Baturen Ingila iya Hausa a lokacin.
English person or British person ever.
Yaya aka yi ka zamo shugaban sashen Hausa na BBC? Shin don kana da sha'awar harshen ne ko dai kana da wata alaƙa da ƙasar Hausa?
Well, I'd been to Nigeria the year before.
To ya kasance na ziyarci Najeriya shekara ɗaya kafin a naɗa ni. Na yi wani gagarumin rangadi na ƙasashen Afirka a zaman ɗan jarida mai ɗaukar labarai. Na halarci taron ƙungiyar OAU a Kampala. Na yi hira da Julius Nyerere. Na je Afirka ta Kudu na gana da Winnie Mandela. Kuma a lokacin ƙungiyoyin ƙwatar 'yancin baƙaƙen fata sun fara tasowa. Na zagaya wurare daban-daban, na yi hira da shugabanninsu. Daga nan ne na wuce zuwa Najeriya lokacin mulkin Murtala Muhammad, inda na haɗu da Olusegun Obasanjo a barikin Dodan da ke Legas. Amma dai kash, bai yarda muka yi hira da shi ba. Amma dai mun yi tattaunawa mai kyau. Akwai kuma wani jami'i shi ma daga arewa maso gabas, ba zan iya tuna sunansa ba. Mun tattauna da shi kan rashin jin daɗin gwamnatin Murtala game da tsamin da dangantaka tsakanin Najeriya da Burtaniya ta yi, da dai ire-iren waɗannan abubuwa. Don haka a lokacin ina tsakiyar aikin jaridanci a Afirka.
All that kind of stuff. So I was in the heart of African journalism about Africa.
To kana jin rangadin da kai na ƙasashen Afirka ne ya taimaka maka wajen samun wannan mukamin na shugaban sashen Hausa na BBC?
Yes, it did, but I had no idea. If you told me in the summer
Eh, ya taimaka, amma dai bani da wata masaniya cewa, kai, idan kafin lokacin an ce min zan zamo shugaban sashen Hausa a watan Satumban 1976, zan ce ba da ni ba, domin ban cancanci wannan matsayin ba saboda ban jin Hausa.
To faɗa mana kaɗan daga cikin abubuwan da kake yi a matsayinka na mai gudanar da shirye-shiryen sashen Hausa na BBC a wancan lokacin.
Every morning we needed to be there for a morning meeting of the African Service, which
Kowace safiya akwai buƙatar in halarci taron tattaunawa kan muhimman labaran da aka tashi da su na sashen Afirka. Akan soma taron ne da misalin ƙarfe 10 saura minti 5. To wannan ya sa dole in shiga ofis kafin wannan lokacin domin in dudduba duk labaran da aka kwana da su na kamfanonin dillancin labarai irin su Reuters da AFP da kuma UPI da kuma sauran kafafen watsa labarai. To daga nan zan je wajen taron na safe, inda za mu tattauna da sauran abokan aiki daga babban ɗakin haɗa labaran BBC da kuma shugabannin sashen Swahili da Somali da shirin Focus on Africa da kuma Network Africa. A lokacin Robin White ne editan shirin Network Africa, shi kuma Jonathan Eden shi ne na Focus, kuma shugaban sashen Afirka na lokacin shi ne Jonny Wilkinson.
To ko za ka iya tuna wani babban labari da kuka yi daga Najeriya lokacin da kake shugaban sashen Hausa?
It was a period of military rule.
Lokacin da na yi shugabancin sashen Hausa, Najeriya na ƙarƙashin mulkin soja, in banda zuwa can ƙarshen riƙona, lokacin da aka yi zaɓe kuma Shehu Shagari ya zamo shugaban ƙasa, muka kuma yi hira da shi. Yunusa Ibrahim ne ya yi hira da shi. Shi Yunusa Ibrahim na ɗaya daga cikin ma'aikatanmu mafiya hazaƙa, shi mawaƙi ne wanda kuma ke rubuta waƙoƙi, ga shi ya iya hira.
A halin yanzu muna da wakilai a wasu ƙasashen Afirka kuma muna da babban ofis a Abuja. Ku ya kuke ne a wancan lokacin?
Kuna da wakilai ne a kowane sashen Najeriya ko kuma kowa yana aiki ne a London?
No, no. Everything was in London. We never had any
Komi daga London ake yin sa, ba mu da wani wakili a ko'ina, sai dai can ba a rasa ba mukan yi hira ta wayar tarho daga Najeriya. Barry Burgess ne mutumin da ya fara kawo maganar ɗaukar wakilai a wajajen 1982 lokacin ina dab da tafiya. Shi ne ya ce za mu iya samo masu magana da Hausa a ko'ina a duniya, waɗanda za su iya aiko mana rahotanni daga can. Na ce ba za ka iya ba, ya ce zai iya, kuma ya yi hakan. Barry wani haziƙin mai tsara shirye-shiryen Hausa ne, shi ne ya ɗora sashen Hausa kan turbar da a gaba za a iya samun wani Bahaushen asali daga Najeriya ko Nijar ko wata ƙasar daban ya gudanar da shi.
Indigenous Nigerian or Nigerian or whatever.
Yanzu kuma ga shi sashen Hausa na BBC ya cika shekaru 67 da kafuwa. Me za ka ce game da haka?
I think it's astonishing. Do you know what the good news would be? Nigeria
Ha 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 ha. Zan ce abin mamaki ne matuƙa. Ka san wani abin faranta rai a gare ni shine, duk da cewa kafafen watsa labarai a Najeriya na da 'yanci gwargwadon irin nasu, ba komai ke tafiya daidai ba a ɓangaren watsa labarai. Don haka BBC Hausa ta taka muhimmiyar rawa ta wannan haujin. Kuma Hausa harshe ne mai matuƙar muhimmanci ga daular Burtaniya, saboda shi ne harshen da aka fi amfani da shi a yammacin Afirka. Me yasa har yanzu muke watsa shirye-shirye a harshen Hausa? Amsar ita ce har yanzu muna da buƙatar hakan.
Gashi mun cika shekaru 67 da kafuwa, me kake ganin shine makomar sashen Hausa na BBC? Kuma me kake ganin ya kamata mu mayar da hankali a kai?
Well, I think you need to focus on things that cannot be done.
Ina ganin ya kamata ku mayar da hankali wajen yin abubuwan da har yanzu wasu kafafen na cikin gida masu watsa labarai a harshen Hausa ba za su iya yi ba a Najeriya da Nijar da Ghana da sauran ƙasashen da ake amfani da Hausa irin Kamaru. Ya kamata ku ci gaba da ƙirƙiro sabbin abubuwa waɗanda kowa sai dai ya fara gani a gare ku. Uwa uba, ya kamata ku riƙa taimakawa 'yan Najeriya da sauran masu amfani da harshen Hausa su kauce wa faɗawa tarkon ƙarairayi da labaran bogi da ake yaɗawa ta intanet, musamman shafukan sada zumunta. Don haka ya kamata ku riƙa sa ido kan waɗannan abubuwa, ku riƙa aiki kafaɗa da kafaɗa da sashen da ke yaƙi da baza labaran ƙarya a BBC. Na tabbata kuna aiki tare da su, kuma na tabbata kuna taimaka musu kan labaran ƙarya a da'irar duniyar Hausawa.
And I'm sure you're helping them by doing your own monitoring within the Hausa sphere.
To a gaida tsohon shugaban sashen Hausa na BBC Dr. Graham Meeting. To da haka muka kawo ƙarshen filin namu na wannan makon, da fatan ya ƙayatar da ku, musamman irin tarihin da wannan filin ya taɓo a wannan makon. Ni ne naku Aliyu Abdullahi Tanko.
To an gaida editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko. To masu mu za ku iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai labarin muna da shawarwarin magance matsalar tsaro a Najeriya, in ji ƙungiyar Fulani. Sai kuma mun sanya maku labarin wasanni inda sanyin Ingila ba zai bar Mbappe tafiya Arsenal ba, in ji shi. Me yasa muke bacci akan gado? To babban labarin da ke shafin namu na cewa gwamnatin Nijar ta soke yarjejeniyar soji da Amurka. Kuma akan wannan labarin mun samu wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraron mu, inda Jabir Kirwa ya ce insha Allahu wannan matakin zai zama alheri ga ƙasar Nijar. Shi kuwa Abdullahi Etilda ya ce ya kamata mahukuntan Nijar su duba al'ummar su. Bawa Abdullahi Maska ya ce gwamnatin Nijar ta yi daidai domin hulɗa da Amurka tare da wasu ƙasashen yamma sai da taka tsantsan. To za kuma ku iya sake sauraron gabaki ɗaya shirin a shafin namu na bbchausa.com, wanda kuma muka wallafa maku labarai masu ƙayatarwa. Yanzu ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti, ni Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake haɗuwa da ku an jima nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.